Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga tarihi. Rabiu Gwadabe. A ranar 12 ga watan Mayun 2010 ne gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya sauke Darakta Janar na hukumar alhazai Alhaji Sani Lawan Ƙofar Mata daga muƙaminsa saboda ƙin amincewa da zaɓin Malam Salihu Sagiru Takai a matsayin ɗan takarar gwamna. Malam Shekarau ya naɗa Alhaji Abubakar Matawalle babban sakatare a ofishin shugaban ma'aikatan jihar Kano ya maye gurbin Ƙofar Matan. A lokacin dai kakakin gwamnan Sule Ya'u Sule ya shaida manema labarai cewa an sauke Sani Lawan Ƙofar Mata ne saboda ya bige da tallata buƙatarsa ta takarar gwamna alhali yana riƙe da muƙamin gwamnati. Shi dai Sani Lawan Ƙofar Mata yana cikin ƙungiyar 'yan takarar gwamnan Kano ƙarƙashin tutar jam'iyyar ANPP waɗanda suka ƙi amincewa da umarnin Malam Ibrahim Shekarau na yau kwamishinan ƙananan hukumomi Malam Salihu Sagiru Takai mubaya'a. Sauran sun haɗa da mataimakin gwamna Alhaji Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarzo da tsohon gwamnan Kano Sanata Kabir Gaya. Sai kuma ɗan majalisar wakilai Alhaji Ɗanlami Hamza da ɗan majalisar dokoki Alhaji Habibu Sale Minjibir da kuma mashawarci na musamman ga gwamna Shekarau kan dangantaka tsakanin jam'iyyu Alhaji Habibu Dukawa. Kafin dai Malam Shekarau ya shelanta goyon bayan Malam Salihu Sagiru Takai a matsayin magajinsa, sai da ya gana da makusantansa ɗaya bayan ɗaya domin neman amincewarsu. Sai dai Alhaji Sani Lawan Ƙofar Mata ya shaida Malam Shekarau cewa ba zai goyi bayan Takai ba saboda zai wuyar karɓuwa ga al'ummar Kano. Ƙofar Mata, wanda ake wa laƙabi da jagoran alamaimaita, shi ne ya shugabanci yaƙin neman zaɓen gwamnan lokacin da ya nemi wa'adi na biyu a shekarar 2007. Shi ne kuma ya ƙwato tutar takarar jam'iyyar ANPP daga hannun ɗan takararta na shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari a taron da aka gudanar a Gusau, jihar Zamfara. Duk da Buharin bai amince miƙa Shekarau tutar ba. Haka kuma ya yi baƙin jini wurin 'yan adawa saboda zaƙewar da ya a zaɓen Shekarau na biyu, har sai da ta kai lokacin da ake bayyana sakamako gwamnan ya ba shi mafaka a gidan gwamnati saboda tsaron ransa da lafiyarsa. Baya ga rawar ganin da ya taka a takarar gwamna Shekarau, Alhaji Sani Lawan Ƙofar Mata ya kuma yi namijin ƙoƙari a kimanin shekaru 7 da ya yi yana shugabancin hukumar alhazan jihar Kano. Hakan ta sa mahukuntan Saudiyya suka sahale masa shiga cikin ɗakin Ka'aba a shekarar 2009. Sai dai bayan sauke shi daga muƙamin, 'yan siyasar da suka biyayya ga Malam Salihu Sagiru Takai sun riƙa sukan Sani Lawan Ƙofar Mata a matsayin ba kowa ba ne shi illa jagoran 'yan jagaliya. Da fari dai mutane da dama sun yi zaton gwamna Shekarau zai tsayar da mataimakinsa Injiniya Abdullahi Tijjani Gwarzo ne a matsayin magajinsa. Wannan ya biyo bayan jituwar da ke tsakaninsu da kuma shaidar da Malam Shekarau ya bayar cewa tun da ya zama mataimakinsa yake bacci da ido biyu, saɓanin lokacin da suke tare da Injiniya Magaji Abdullahi, inda ya ce yana barci ne da ido guda. A siyasance kuma, Injiniya ATM Gwarzo shi ne ya jagoranci zaɓen ƙananan hukumomi inda aka sanar da gagarumar nasara ga jam'iyyar ANPP mai mulki. Don haka, bayan da Takai ya tabbata ɗan takarar gwamna, sai mataimakin gwamnan ya sauya sheƙa zuwa ACN domin samun takara. Tsohon gwamna Kabiru Gaya kuwa, bayan da gumu ta gumu, ya sasanta da Malam Shekarau, ya samu komawa kan kujerarsa ta sanata. Shi kuwa Sani Lawan Ƙofar Mata, da ya yi shawara da iyalinsa kan makomar siyasarsa, ya bayyana cewa wata ƙaramar 'yarsa ta ba shi shawara ya koma Kwankwasiyya. A ƙarshe dai, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar PDP ne ya nasarar sake zama gwamnan Kano a zaɓen na 2011. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace.